Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum. Banda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifin Kairat ya titsiye umman Kairat ɗin tare da umartar ta ta faɗi duk makirce-makircen da ta shirya, inda muka ji ta fara zayyano irin tuggu da makirci da ta haɗa a gidan. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ni ma gashi ban haihu ba, sai da na kwashe shekara 6 ina neman ta ruwa a jallo. Sannan na haifi Kairat daga kanta kuma ban sake haihuwa ba. Haka Kairat ta girma, babu irin wulaƙancin da ban fuskanta ba. Har Kairat ta girma, ba ta shaƙu da ni ba, illa ma sai shaƙuwa da ya ƙara ƙarfi a tsakaninta da mahaifiyar Aliyu, da yake tun asali ni ba mazauniya ba ce ba, saboda aikin asibiti na ya min yawa. Shaƙuwarki da Kairat ta yi tasiri har bayan da aka fasa bikinta, muka yi faɗa da ke Alhaji ya raba mana gida. Ke ya barke a Abuja, ni kuma ya mai da ni Kano. Amma Kairat ta ƙi ta bi ni Kanon, ta yi zaman ta wurinki. Ban taɓa damuwa ba, saboda na san ‘'yata wace, ɗanki kuma na san yana rayuwa, amma ke kanki baki san shi ba, kuma baki san da hakan ba, har sai lokacin da maganar aurensa da Kairat ta sake tasowa, ne niyyar in raba abin, ashe ban sani ba shine silar tonon asiri na. Wallahi na yi matuƙar nadama, ku yafe mani, sharrin zuciya ne da kuma zigar ƙawaye.
Abban Kairat ya girgiza kai tare da faɗar.
Allah ya mana tsani da irin wannan mummunar zuciya taki da ta kai ki ta baro ki. Wallahi in bar da kin ci arzikin Kairat, da ba abin da zai hana in yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Amma ki je dan kanki, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Ki je dai za ki ga sakayya, amma aure babu shi a tsakaninmu, kuma dukiyar da ke haɗama a kanta, yanzu zan rubuta miki cek na naira miliyan 10 albarkacin sanyin idaniya ta Kairat. Na mallaka miki su duniya da lahira. Ki je idan kin samu wani miji ki je ki aure.
Gaba ɗaya falon aka ruɗe ana ba shaƙuri saboda irin ihun kukan da take, amma ya ƙi sauraron kowa, don haka yi saurin tashi ya nufi sashinsu ya rufe ƙofa. Nan fata da ruɗewa duk kuwa da cewa Momi da Aliyu sun ba ta tabbacin su sun yafe mata, amma ta ƙi daina kukan. Zuciyar Kairat ma karyewa ta yi, inda ita ma ta nufi sashinta tana faman kuka. Daga gidan su Kairat kai tsaye gidan yari suka wuce suka fara gana da Mansur wanda ya canza kama tamkar ba shi ba. Ya zama wani ustas ɗin ƙarfi da yaji a inda ya riƙa kuka yana roƙon Isan da Aliyu da mahaifiyarsa gafarar abin da suka aikata na son zuciya. Lallai ya yi nadama mara amfani bayan an mai da shi suna faman zubar da hawaye aka fito da Kawu Garba cikin wani irin matsanancin yanayi. Ya yi baƙiƙirin yara ne, ya zama tamkar sillan kara. Tafiya yake amma tamkar zai faɗi saboda rashin ƙwarin jiki. Jiri sai faman ɗibar shi yake.
Dukkanin jikinsa taban ciwo ne waɗanda suka ɗoruruwa suka koma ƙuraje marasa kyan gani. Lokaci ɗaya ya ga Isan da Aliyu, inda shi kuma ya fashe da kuka da bakinsa wanda haƙoran cikinsa suka zube gaba ɗaya sai da shi. Tsayuwa ta gagare shi, sai dai ya durƙushe a ƙasa yana kiran.
Isan, na cuce ku, na zalunce ku, dama na san Allah ba zai bar ni haka ba, sai na wulaƙanta fiye da wadda nake ciki yanzu. Ni ma na zalunci kaina, na cuci ɗan uwana, gashi nan yanzu na fara ganin sakayya tun daga nan gidan duniya.
Irin kukan da Suwaiba da Mansura suka haɗa kai suna yi, shi yasa ya dakata shi ma yana kallon irin yanayin da suke ciki, wanda ya san daga nan har abada bai da halin da zai iya taimaka musu, ko da rayuwarsu za ta salwanta. Yana ji yana gani suka tafi suna kuka, aka mai da shi inda zai zauna ya ƙare rayuwarsa. Ba Mansura da Suwaiba ba, hatta Ali da Isan zuciyarsu karewa ta yi, don haka har suka dawo gida babu mai magana. Suna isowa Ali ya ɗebar musu kayan abinci, ya sa Isan ta ba su sutura, sannan ya ba su kuɗi ₦30,000, kuma ya musu alkawarin duk wata zai riƙa turo musu da wasu kuɗaɗen da ba su fi ƙarfinsa ba, inda suka yi masa godiya, sannan kuma yi wa Mansura alkawarin zai samar mata admission a School of Nursing don ta ci gaba da karatunta saboda halin rayuwa. Lallai daga Suwaiba har Mansurar rasa bakin godiya suka yi, sai dai kukan da bai da amfani. Haka rayuwar Isan da Ali ta ci gaba da gudana cikin matsananciyar kulawa da ƙaunar juna. Duk wanda ya kalle su ya san soyayya ta yi tasiri a tsakaninsu. Babu mai son ganin ɓacin ran ɗan uwansa, soyayya tsantsa suke wa junansu tamkar za su haɗiye kansu. Haka zalika ɓangaren Isan, duk wani abin da ta san za ta yi ta jawo hankalin mijinta a gare ta, shi take, don ko fannin kwalliya ba a magana, don a kullum ƙara yin kwas take yi. Wannan ya sa gaba ɗaya ta saye hankalin mijin nata, don kuwa bai da wani tunani ko buri sai na Ihsan. Duk inda yake hankalin shi na kanta, daidai da tafiya idan zai yi ko ta kwana ɗaya ce sai ya saka ta a gaba sun tafi, don ta riga ta zame mishi tamkar aljihun gaba. Ɓangaren iyayen shi kuwa da ƙanwar shi Kairat, babu wanda zai ce ba tare ya tashi da su ba, yadda suke ƙaunarsa tamkar tsoka ɗaya a miya, don kuwa shi ma haka yake jin su a jinin jikinsa. Kullum a masallacin gidan yake sallan magariba, sannan ya shiga gidan tare da mahaifin shi, bai kuma tafiya sai ya yi isha'i, don haka ya ƙara shaƙuwa da shi da ƙanwarsa Kairat, wadda soyayyarta ta juye ta koma ta ‘yan uwanta zalla. Duk wanda ya kalle su sai sun ba shi sha'awa. Hatta Isan yanzu ba ta da ƙawa da ta wuce Kairat ɗin, don kuwa jininsu ya matuƙar haɗuwa, dukkanin wani shawarwarinsu tare suke yin ta. Har zuwa lokacin da Salim ya bijiro yana son Kairat ɗin, babu wanda ya kai Ali da Isan murnan wannan haɗin, don haka ba ɓata lokaci ba su Kairat suka sha biki. Amarya ta tare a gidan mijinta wanda ya danƙara mata. Haka rayuwa ta ci gaba, Isan ta ƙara haihuwar ‘yarta mace wacce ta ƙara cin sunan mahaifiyar Aliyu. Bata kuma tsallake shekara da wata 5 ba sai ta sake haihuwar ɗa namiji, shi kuma ya ci sunan marigayi Alhaji Muttaka, wanda suke kiran shi da Khalifa. A lokacin ne Isan ta samu ta haɗa digiri ɗinta, inda ta so ta jona masters, amma Ali ya ce a yi haƙuri haka nan a zauna a huta ko a nemi aiki, inda ita kuma bata damu kanta ba, ta samu aiki a wani gidan talabijin inda take shirya musu wani program sau 2 a sati. A kwana a tashi babu ya a wurin Allah. Mansura ta gama karatunta ta samu aiki a wani ƙaramin asibiti da ke garinsu. Ita kuma Suwaiba ta yi aurenta inda ta auri wani abokin kawu Garba. Haka rayuwa ta ci gaba ta tafiya, inda Kaira ta haifa wa Salim ‘ya'ya uku, biyu maza, ɗaya mace. Inda Isan kuma ke da ‘ya'ya biyar, uku mata, biyu maza. Duk wanda ya kalle ta gaba ɗaya ta canza, ta yi ƙiba ta ƙara haske kamar ba ita ba.
Duk da dai Aliyun ya fi ta buɗewa, don kuwa shi har tumbi ya ajiye. Yanzu haka a tsaye take a cikin kicin tana shirya wa ‘ya'yanta abincin karyawa, inda take sa musu a cikin robobin saka abinci don su tafi da shi makaranta, inda ‘yar aikinta ke taya ta, sai ga Alin ya taho shi ma da yaran nasu waɗanda ke sanye cikin yunifom suna ta cakumar shi. Haka suka shigo kicin ɗin, Isan ta ja ta tsaya ta riƙe ƙugu tana kallon su kafin ta ce, "Haba baban Ni'ima, wannan ayarin fa." Dariya ya yi kafin ya ce,
Don Allah raba ni da su, direba ya kai su, yau ko ofis ba zan je ba, ina gida a kwance, don gaba ɗaya hayaniyarsu ta gajiyar da ni.
Dariya ta yi ta juya tana ɗauko kwandon kowa tana miƙa mishi, sannan ta sumbace shi ya fita yana tsalle-tsalle har aka zo kan ɗan autan nata wanda ‘yar aikin tata ta ɗauko mishi kwando, sai da suka fita da kicin ɗin sannan Aliyu ya matsa kusa da matar tashi Isan tare da ce mata,
Dan ni ba zan jure ba ki dinga shiga cikin kicin kina wahalar da kanki.
Isan ta yi saurin zara ido tana ƙoƙarin ture kanshi a kan kafaɗarta tare da faɗar, "A'a wallahi, so dai kake kawai ka ida ƙarasa ni kawai, wai kai baka ga yadda ka koma ba ne ba, jifa wani tumbi da ka tara. Allah ya yi Ali yanzu ka kai kilo 180." Dariya ya yi tare da jan dogon hancin nata yana cewa,
Lallai yarinyar nan, abin ya koma har da sharri, duka ni ɗin nawa nake.
A nan kuma Ali ya soma faɗa mata kalamai irin na soyayya da niyyar kwantar mata da hankali. Wani irin murmushin farin ciki ne ya turnuƙe ta inda ta ce da Aliyu, "Na gode ƙwarai mai gidana. Yayana, ni ma wallahi ina son ka fiye da yadda kake so na. Allah ya ban mu tare."
Amin my sweet sister.
Ali ya furta tare da dafa kafaɗarta. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karatun littafin nan mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Sai mu haɗu a cikin littafi na gaba da yardar Ilahi. Laifin daɗi ƙarewa. To a nan zan tsaya ta cikin masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.